Kamar yadda aka sani, a shagulgulan bikin sallah da ake gabatarwa a sassa daban-daban na ƙasar Hausa a Najeriya, musamman arewacin Najeriya. Yanzu gashi mun yi tattaki, wannan gidan talabijin na KITV Hausa ke gabatar muku da shagalin bikin hawan sallah ƙarama da ke na ƙarshe a nan jihar Kano, wato hawan Ɗorayi. A hakiman da suke wucewa yanzu, wannan dokajin Kano shi ne yake wucewa shi da tawagarsa. Gashi jama'a suna masa dafifi, kowa da kowa na kai jinjina da ban girma a gare shi. Bayansa kuma Walin Kano ne shi da tawagarsa, su ma ga su nan suna wucewa, jama'a suna masa dafifi, suna ta jinjina masa hannu, suna Allah Ubangiji ya ƙara lafiya. Barayan Kano kenan shi da jama'arsa, jama'a suna ta masa addu'a, suna jinjina masa hannu, suna Allah Ubangiji ya ƙara lafiya, Allah Ubangiji ya sa a sauka lafiya, Allah Ubangiji kuma ya nuna mana ta baɗin baɗin baɗaɗa lafiya. Baya ga shi kuma Taliban Kano ne yake wucewa shi da jama'arsa, nan shi ma jama'a suna masa Allah Ubangiji ya sa a sauka lafiya, Allah Ubangiji ya sa a sauka lafiya, Allah Ubangiji kuma ya nuna mana ta babban sallah lafiya. Shi da jama'arsa kenan suke ta wucewa, Taliban Kano.
Kai gaman Kano.
Nan ma dai hakimai ne suke ta wucewa da tawagarsu, jama'a suna ta musu dafifi, suna Allah Ubangiji ya ƙara lafiya, Allah kuma ya ja dogon kwana. Su ne dai jama'ar su dai har yanzu dai suke da ta wucewa a wannan shagalin ƙaramar sallah na hawan Ɗorayi da ake yi a nan birnin Dabo. Yanzu kuma ɗan Goruban Kano ne yake wucewa shi da tawagarsa, wato hakimin Tarauni na nan cikin birnin Dabo. Nan ma dai jama'a ne dai suke ta masa fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya sa a sauka lafiya. Yanzu kuma Matawallen Kano ne shi da jama'arsa suke ta wucewa. Jama'a kowa da kowa yana ta masa fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya sa a sauka lafiya. Ana ta kawo jinjina da kuma yi masa barka da siddi da kuma barka da sallah. Allah Ubangiji ya ja kwana ya kuma nuna mana ta baɗin baɗin baɗaɗa lafiya. Har yanzu dai hakimai ne dai suke ta wucewa na gaban sarki, wanda su ne suke fara yowa gaba, sannan kuma mai martaba, sannan kuma sai 'ya'yan sarki wanda za su iya mulkin jihar Kano, su ne suke biyo bayan sarki. Haka zalika kuma sannan ga ɗan kade shi ma da tawagarsa yana ta wucewa, jama'a suna ta masa barka da sallah kuma suna cewa Allah Ubangiji ya ƙara lafiya ya ja kwana.
Gaskiya a nan dai wanda suka ci ba mai.
Ga wani inda ka san wannan madakin Kano marigayi.
Ɗan malikin Kano.
Har yanzu dai hakimai ne dai suke ta wucewa na gaban sarki, wanda su ne suke fara yowa gaba, sannan kuma mai martaba, sannan kuma sai 'ya'yan sarki wanda za su iya mulkin jihar Kano su ne suke biyo bayan sarki. Haka zalika kuma sannan ga ɗan kade shi ma da tawagarsa yana ta wucewa, jama'a suna ta masa barka da sallah kuma suna cewa Allah Ubangiji ya ƙara lafiya ya ja kwana.
Ga fa fes fes nan.
Na samu bikin yan bori. Ga shi can sun wuce ko?
Eh, masu wancan gara-garayen ba. Fes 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 shi ma ai wannan yanzu. Ai abu ne sai a hankali shi ma. Ran Kano.
Wannan wakilin sarkin Gaya ne.
Yanzu ba za ka ga a guje.
Ɗan adalan Kano shi da jama'arsa su ne suke ta wucewa a daidai wannan lokaci. Jama'a suna ta masa barka da sallah, shi ma yana amsawa yana ya gode ya gode. Ɗan adalan Kano kenan shi da jama'arsa suke ta wucewa. Allah Ubangiji ya sa a sauka lafiya, Allah Ubangiji kuma ya nuna mana ta baɗin baɗin baɗaɗa lafiya. Jama'a, kuna dai ta kallon dai yanda hawan ƙaramar sallah ya kasance, hawa na ƙarshe kuma hawa na huɗu a birnin Kano. Wannan hawan Ɗorayi kenan, hakimai da dama da kuma jama'a waɗanda suka fito kallo suna ta barka da sallah, suna ta yin fatan alkhairi ga dukkan hakiman da suke wucewa a daidai wannan lokaci. Jama'a, kada ku manta kuna kallon wannan shiri ne daga KITV Hausa da ke kan YouTube site ɗinmu na channel ɗinmu. Jama'a, ku yi subscribing domin ku sake ganin wasu abubuwan da muke ta ƙoƙarin sakowa domin ku, domin nishaɗinku. Allah Ubangiji ya bar zumunci da ƙauna.
Sarki ɗan Asabe Dogari, Allah ya ji kan ɗan Asabe. Uba da shi ne yanzu a gaban nan ya kake ganin ta?
Libidan Kano. Libidan Kano.
Ai da wasa.
Kai da ka gansu ka san mai martaba yana dab da ya ƙaraso daidai wannan waje ya wuce. Jama'a suna ta masa barka da sallah, suna Allah Ubangiji ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara tsawon kwana. Alhaji Malam Muhammadu Sanusi na biyu, mai martaba sarkin Kano, Allah ya ƙara lafiya, Allah Ubangiji ya ja kwana, ya ƙara lafiya, ya kuma inganta bayansa, sannan kuma Allah Ubangiji ya ba shi lafiya, ya ƙara masa ƙwarin gwiwa akan yadda yake taimakon talakawansa.
Ai diresin ɗin yanzu gudun fala dole ma aka da kafa. A'a, ba zan iya ba wallahi. Ba ka buga mana.
Ka ga wannan ɗan NTA ɗin da fani so wacan shekara.
Wannan kuma mai fari kenan, mai rabawa Maharban sarki alburushin da kaji sun buga, kasan mai martaba sarki yana dab da ya ƙaraso daidai wannan lokaci.
Sauka lafiya, sauka lafiya sarki.
Ga wanzamin Kano can, kai ƙoƙarin wanto a tunda kana da nawan zamai ko?
Bayan su kuma sannan ga 'yan bakanan su ma da tawagarsu, kasan daga su sai mai martaba sarki. Ga tagwayen masu nan su ma an wuce da ita, sannan kuma ga taguwa nan, ga kuma amaryar doki nan su ma an fara yiwa gaba da su. Kasan mai martaba sarki na dab da ya ƙaraso daidai wannan waje. Wannan kuma masu kakaki ne Masu busa wa sarki kakaki. Mai martaba Malam Muhammadu Sanusi na biyu, Allah Ubangiji ya ƙara lafiya ya ja kwana.
Bismillah. Yawa kanka kaɗan.
Mai martaba kenan Malam Muhammadu Sanusi na biyu shi ke wucewa tare da tawagarsa shi ma a daidai wannan lokaci. Sannan waɗannan kuma 'yan tambura kenan, kowannensu akan raƙuma suna ta buga wa sarki tambari. Kai daga ji ka san tambarin mai martaba kenan Malam Muhammadu Sanusi na biyu na nan jihar Kanon Dabo. Kanon Dabo sai Dabo, Dabo Kanon Dabo. Kano jalla babbar Hausa, Kano tumbin giwa, yaro ko da mai kazo an fi ka. Waɗannan kuma da kake gani 'ya'ya da jikoki ne na sarki da suke wucewa su ma a daidai wannan lokaci, amma su kuma ba hakimai ba ne, amma ko da wani lokaci in Allah ya yarda su ma za ka ga kowannensu ya samu sarauta, wanda Allah ya ba ya ba, wanda kuma Allah bai ba ba sai ya dangana da kuma Allah Ubangiji ya ba su lafiya, Allah Ubangiji ya sa a gaji gidan Dabo. Su ma waɗannan hakimai da suke wucewa 'ya'ya ne na sarki da suke ta amsar gaisuwa ta barka da sallah da talakawan gari na jihar Kano suke musu. Allah Ubangiji ya ida nufi ya ja kwana, Allah Ubangiji kuma ya kai su babban rabo.
Lafiya. Lafiya. Lafiya.
Wannan tawagarsa ce, amma yana baya ga can.
Yana jikinsa har yanzu.
Ado Bayero ba.
Darmade. Ɗan darmade. Yaron nan bai hawa ba kenan. Kai Abdulaziz! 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 Ah! Isa wannan Isa. Wannan eh Isa Isiyaku eh. Yariman Kano kaga da ya zauna a layin mai tashi. Ba dogara. Ɗan dogaran Kano. Bayan da bai ba wannan sarki ne masarauta ya kima wallahi. Tun yana bin ɗan bala. Ɗan balan ya rasu ya ce ba ɗansa. Duka aya gata nan a bakin ku. Ni ba ciro mane ban gani ba yau. Ko bai hawa ba ne yau? Ina sai kaga na ƙara yi tukun. Na ƙara yi can.
Daga ƙarshe ka san kuma idan ka ga sarkin Ƙaraye, ka san cewa hakimai sun wuce, sun gama wucewa, sarkin Ƙaraye shi ke rufe ƙofa.
Ba ga hakimin da zai wuce ba.
Wannan kuma da kuke gani wato 'yan ƙungiyoyi ne na sa kai da su ma suke ta ƙoƙarin su ma su ga cewa sun ba da cikakkiyar gudunmawa domin su ma su ga cewa an yi hawa lafiya an ƙare lafiya. A nan muke cewa mu ma Allah Ubangiji ya nuna mana ta baɗin baɗin baɗaɗa lafiya. Kada ku manta da tashar tamu KITV Hausa akan YouTube site ɗinmu, kai dai yi subscribing kaga ayyukanmu da muke ta ƙoƙarin sako muku domin jin daɗin ku. Ni ma a nan nake cewa wassalam, ku huta lafiya.